بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والجزاء. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ɗaya ga watan Shawwal, shekara ta 1446 hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya dace wa 30 ɗin watan uku miladiya ta 2025. Yau ce ranar sallah, yau ce ranar farin ciki da murna da annashuwa da walwala da fantamawa da watayawa da ci da sha da kabarbari da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle muna yi wa al'umma gabaki ɗaya bismi, ina yi wa al'umma gabaki ɗaya barka da sallah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya amsa mana, Allah maimaita mana, ya nuna mana da imani da lafiya da ƙoƙari na bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Yawa musulmi, Ramadan ya gabata, takardun Ramadan sun naɗu, amma iya da kyau dukkan mutum musulmi ya sani cewa min jaza'il hasana alhasanatu ba'daha. Iya daga cikin sakamakon kyakkyawan aiki da ka aikata da ƙoƙari da aka yi na sallah, ƙiyamun laili, karatun ƙur'ani, sadaka ne, maganganu masu kyau, sauraron tafsiri da sauran makamantan wannan. Waɗannan ayyuka iya daga cikin alamu da cewa lalle abun ya shiga cikin jikin mutum, ya zamanto a samu ci gaba da ɗorawa daga inda Ramadan ya tsaya, kai kuma ka ɗora kai gaba a cikin rayuwarka. Ya zamanto ƙiyamun laili ko da ba irin na Ramadan ba, ko da wani ɗan kaso ne kaɗan ka tsara ma kanka, ya zamanto ka samu wata tarbiyya ta musamman daga Ramadan, wanda a yanzu kana da daman da zaka ci gaba da abin da ya shahi sallah ta dare, ko da lokaci ɗan ƙanƙani zaka ɗauka. Haka abin da ya shahi karanta Alƙur'ani, shi ma zamanto maka wani abu wanda ci gaba za ka yi. Komin karanta abin da za ka yi, kakkare na shi, rishin yi shine matsala. Ya zama to a ce baka da daidai da minti 10 na karanta Ƙur'ani a cikin wuni a rayuwarka, wannan shine matsala. Amma idan a ce minti 10 za ka ware wajen karanta Ƙur'ani, za ka ware minti 15, yau da gobe kana tahiya sai ka ga ka kai 20, sai ka ga ka kai 25, sai ka haka, sai zaman to zuciyarka tarbiyyantar da ita ne kake yi akan abin da yake ayyuka alheri. Zuwa gaba sai ka ga cewa abin masha Allahu malam ba dama. Haka sauraron karatu, akwai mutane da dama waɗanda ba a ganin su a wajen karatu, amma lokacin Ramadan wajen tafsiri suna zamne gaba-gaba. To wannan shi ma dama ce, wannan abin da aka saba na ɗaukan alheri da ɗaukan karatu na addini. Me yasa? Saboda buƙatuwar mu zuwa ga karatun addinin musulunci sama da yadda muke buƙatuwa zuwa ga oxygen inda muke shaƙa muke rayuwa. Babu wani abin da ɗan adam mutum musulmi zai yi, kamar yadda malamin ahlar yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Kamar yadda Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Kamar yadda manzon sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Sannan kuma cewa ayyuka na bauta suna buƙatuwa zuwa ga ilimi zamnanne, ba na ji ana faɗi ba, ai haka ake yi, haka aka saba. A ya kamata a matsayinka na mutum musulmi ka wuce wannan wajen. Wani me yasa kake kaza? Ka ce hadisi kaza ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kaza. Yawa, wannan ba shi ne abin da ake buƙata. Wani ya aka yi kaza dalili, ya aka yi kaza dalili. Shine abin da addinin musulunci yake jira daga gare mu, kuma shine abin da za mu samu nutsuwa a cikin zukatanmu akan bauta da muke wa Allah subhanahu wataala. Dan haka ka saba zuwa tafsirai na Ramadan, to da haka yanzu bayan Ramadan akwai durus, darussa da ake a wurare daban-daban. Kar ka sake wannan abin ya barka, ka tsara makanka. Fatara ce, mudda ce tsakanin magariba da isha'i mafi yawa ake yi. Wannan magariba isha'i kakka yarda, ko da a ce misali kwana 3 ne a sati, ya kamata ka ware ya zama to wannan na zuwa karatu ne.
Harakokin duniya da hada-hada da cuwa-cuwa da kai kawo da business da wane ne baya karewa. Tun kahin a san za a yi ka, tun kahin a san wani suka aihe ka ba za su aihe ka ba, ake harkoki, ake hada-hada, ake cuwa-cuwa, ake business, ake kasuwa, ake harakan kwadago, ake harakan komi. Tun kan ka zo, ka zo ka iske ana yi, kuma ta za ka yi ka bari. Amma dai ka sani cewa idan ka zo ka wucen, me ka bari baya? Wannan shine abin da ya kamata kama kanka da kanka tambaya akai. Da ka kakka yarda lokacin ka ya lalace, kakka yarda lokacin ka ya zube gaba ɗaya akan cewa kawai kai kaman duniya ce ka zo, har ka shiga cikin zargin da Allah ya ga wasu mutane, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ce bari kuna fifita abin da yake na rayuwar duniya. Sai ce wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce mafi alheri, ita ce mafi wanzuwa. Duk mutum mai imani to yana ƙoƙarin ya ga cewa yaya za a yi ya samu lahira ba duniya ba. Ita wadda da ka jama'a, da ka tara, aka yi wane ne, ta ya za ka da ka tsara ma kanka lokutan da za ka samu ya zamanto kana shiga harakan da ya shahi karatun addini, za ka karanta, ba kawai bai zamanto ɗoka ne kake haka nan a baki, a zai zamanto maka ɗoka kake daga tushe. Wanda ya da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan uwa musulmi, daga cikin ayyukan da aka saba cikin Ramadan akwai kyauta, sadaka, bayarwa, tallafawa, agazawa, taimakawa masu ƙaramin ƙarfi, wanda kuma har ƙarshe aka zo aka dire zakkar kono. Kaga duka bayanai ne akan tallafawa da taimakawa. Da haka mutum kar ya yi wasa abin da Allah ya baka nan na rayuwa, ka sani cewa ba kowa ka ba, ba ilimi ka mutane ba, ba azanci ka su ba, ba zahin nema ka kai su ba, ba kaza ka kai su ba, ba kaza ka kai su ba, ba yawan shekaru ana nema ka kai su ba. Innama cewa kyauta ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓe ka, ya zaƙulo ka, ya ce wane da kai za a yi. Da kama Allah godiya tami ta hanyar taimakawa bayan Allah. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Allah ce ku tausaya wa waɗanda suke ƙasa, wanda yake sama Allah sai tausaya muku. Ashe kaga abu ne wanda yake iya da kyau. An tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ayyuka mafi alheri, mafi kyawu wanda za su kai mutum gidan aljanna, manzo Allah ya ce ciyar da abinci, ka ciyar da abinci. Wannan iya daga cikin ayyuka masu muhimmanci. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da haka dai iya daga cikin abin da ya kamata mu tunatar da kawunan mu a cewa Ramadan ya wuce, amma ubangijin Ramadan yana nan kowane lokaci subhanahu wataala. Ko mu ci gaba da bauta wa Allah, mu ci gaba da neman yahiya wajen Allah, mu ci gaba da neman gafara wajen Allah subhanahu wataala, mu ci gaba da ƙoƙarin ayyuka na alheri, mu yi ƙoƙari, mu yi yunkuri, duk wani aiki na banza kuma ya zama to mu mai da shi a gehe. Wannan shine abin da ya kamata mutum musulmi ya baiwa muhimmanci a cikin rayuwar shi. Ina mana barka da sallah, ina mana barka da sallah. Allah subhanahu wataala ya amsa mana, Allah maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.